Kin ba mu kunya. Kin cancanci tsinuwa da la'antar iyayenki. Menene amfanin zubar da daraja da sunan gidan nan? Tun da kika faɗa mana wanda ya miki ciki kika rufa mishi asiri, wallahi yau ɗin nan sai kin faɗa mana.
Ba buƙatar mu kenan ba mu san wane ne ya mata ciki. Buƙatar mu kawai a zubar da abin da yake tattare da ita. Wannan baƙin cikin sai an zubar da shi.
Ba mu da wata mafita illa a zubar da cikin nan. Ba don komai ba, domin mu rufa kanmu asiri kada mu zubar da mutuncin gidan nan a gidan jama'a. Hajiya, idan Allah ya kai mu gobe, zan ba ki kuɗi ki tafi da ita asibiti a samu likita a zubar da ciki. Kuma ciki ki nuna mata ba aure gare ta ba, da yardar iyayenta suka yi ta asibiti ciki.
Abba, na fuskanci Na'ima. Tana so ta zubar mana mutunci da daraja, ta sa mu cikin kunya, makota kowa ya mana dariya. Kawai abin da za mu yi amfani da ƙarfin ikonmu don mu jawo mutuncin gidan nan.
Gaskiyarki, ko kin ki ko kin so kuma ciki sai an zubar. Ko sake mutu, sai dai in bin shi zaki ki bi shi, sai an zubar.
To ku yi haƙuri, ni gaskiya ba zan iya zubar da cikin nan ba. Saboda ni shi baya so. Kuma zan iya shiga tashin hankalin da ya fi wannan.
Kai, Abba, ai bari za ka yi in tashi in tattaka ta.
Ki ƙyale ta. Ai ba yardar ki muke nema ba. Tilas gyaɗa ta yi mai, in kuma ta ƙi ta sha matsa. Dole sai an zubar da cikin nan dan ba yadda ki muke nema ba.